Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Muna kira wa gwamnatin tarayya da ta gaggauta hukunta sojojin da suka kashe Goni Aisami, cewar ƙungiyar Izala. A ɗaya ɓangaren kuma za ku ji cewa ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam ta buƙaci a hukunta makisan Sheikh Goni Aisami. Amma kafin nan ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Muna kira wa gwamnatin tarayya da ta gaggauta hukunta sojojin da suka kashe Sheikh Goni Aisami, cewar ƙungiyar Izala. Shugaban Jibwis Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau ya yi kira wa gwamnatin tarayya da ta gaggauta ɗaukan mataki akan wasu sojojin Najeriya guda biyu da suka kashe ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar, Sheikh Goni Aisami, da ke garin Gashuwa ta jihar Yobe. Shehin malamin ya ƙara da cewa muna yaba hukumar 'yan sanda da suka ɗauki mataki nan take na cafke sojojin da aka samu a daji wajen gawar marigayin. Kakakin rundunar 'yan sanda a Yobe, Dungus Abdulkarim, ya tabbatar da kama sojojin kuma ya ce bayan kammala bincike zai yi ƙarin bayani akan ba'asin. Rahotanni da suka karaɗe yanar gizo sun nuna shehin malamin na dawowa Gashuwa ne daga tafiyar da ya yi zuwa Kano, sai wani soja ya buƙaci ya rage masa hanya zuwa garin Jajimaji a yankin Karasuwa. A lokacin Sheikh Aisami ya tsaya kama ruwa, ashe sojan na son sace masa mota ne, don haka da ya dawo sai ya yi masa barazana da bindiga akan ya iso wajen motar. Marigayi Sheikh Goni Aisami ya dage don zuwa wajen dukiyarsa, inda sojan ya buɗe masa wuta ya kashe shi. Yayin da ya yi ta ƙoƙarin tada motar ta ƙi tashi, sai ya kira wani abokin aikinsa wanda ya zo da motarsa, amma ita ma ta samu matsala, don haka duk suka samu taimako daga 'yan sintiri. A sanadiyyar zuwan 'yan sintiri ne suka fahimci akwai matsala, inda suka ankarar da 'yan sanda suka zo suka cafke sojojin biyu. Sheikh Bala Lau ya ce babu shakka ƙungiyar ba za ta amince akan wannan ta'addanci ba. Ya ce sun zura ido da kunnuwa domin sauraron yadda za ta kaya wajen aiwatar musu da hukunci cikin gaggawa. Sheikh Bala Lau ya kuma miƙa ta'aziyyar ƙungiyar ga 'yan uwa da iyalai da al'ummar garin Gashuwa da jihar Yobe da ma ƙasa baki ɗaya na rashin Sheikh Goni Aisami. Da fatan Allah ya karɓi shahadarsa, ya kyautata makwancinsa, ya haɗa mu a aljannar Firdausu baki ɗayanmu. Amin. Ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam ta buƙaci a hukunta makisan Sheikh Goni Aisami. Amma kafin nan ku danna man subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam wato JNI ta bayyana baƙin cikinta game da kisan gillar da aka yi wani fitaccen malamin addinin Musulunci da ke jihar Yobe, Sheikh Goni Aisami, tare da sace motarsa bayan ya taimaka ya ɗauke su a hanya. A wata takardar sanarwa da ƙungiyar ta raba wa manema labarai, wacce ke ɗauke da sa hannun babban sakataren ƙungiyar na ƙasa, Dr. Khalid Abubakar Aliyu, Jama'atu Nasrul Islam ta buƙaci gwamnatin tarayya da shugabannin rundunar sojojin ƙasa su gaggauta tsare waɗannan sojojin da suka yi wannan kisan, sannan a hanzarta yanke masu hukunci daidai da laifinsu, a kuma bayyana hukuncin ga jama'a domin kowa ya ji ya kuma fahimci abin da aka yi. Ƙungiyar har wa yau ta koka da irin yadda ake yi wa wasu fitattun musulmai da ke riƙe da wasu muƙamai, ko dai na soja ko na farar hula, kisan gilla, amma ba a yin wani abu na hukunta waɗanda aka gano suna da hannu wajen aikata wannan ta'addanci da ake yi a sassan ƙasar nan. Takardar sanarwar ta ƙara da cewa lallai matuƙar ba a hukunta masu aikata irin wannan mummunan aiki ba, tamkar ana baiwa mutane masu mugun nufi lasisin ci gaba da aikata duk abin da suka ga dama ne. Bai dace a riƙa bari ana aikata irin wannan kisan gilla babu hukunci ba. Mun sha faɗin cewa babu ran da ya dace a kashe, sai in doka ce ta ce a kashe shi. Ƙungiyar ta soki lamarin ƙungiyar Kiristan Najeriya ta CAN da wasu 'yan jarida a ƙasar nan bisa yadda duk wani abu da ya faru a ƙasar nan matuƙar ya shafi Kirista, sai su fita su ta yaɗa farfaganda da kalaman tunzura jama'a, suna zargin musulmi da aikata ba daidai ba akan mabiya addinin Kirista, ba tare da sun yi adalci cikin zarge-zargensu ba da kalamansu ba. To duka-duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.